Me ra'ayinku akan CS? Yau za mu yi magana ne kan abubuwan da ya kamata mace ta yi bayan an mata CS. Abu na farko shine ta huta, ta samu hutu iya hutu. Duk wani abu wanda bai zama dole a ce ita za ta yi ba, ta kwanta ta huta, a samu waɗanda za su mata, la'alla dangi ne, la'alla abokanai ne, ko ma dai waye. Abu na biyu shine ta kula da jikinta. And abubuwan da za ta yi domin kula da jiki sun haɗa da na farko motsa jiki, amma motsa jikin ba mai wahalarwa ba, motsa jiki dai a hankali. Na biyu, ta kiyaye ɗaukan abu mai nauyi, duk abin da ya fi bebinta nauyi kar ta ɗauke shi. Na uku, idan za ta yi tari ko atishawa, ta sa hannu ta yi supporting wannan gurin da aka yi mata aiki, saboda wani lokacin garin yin tari sosai ko atishawa sosai mutum zai iya fama ma kanshi wannan ciwon. Abu na uku da za ta yi shine ta ci abinci mai gina jiki, ta ci abinciccika masu kyau masu gina jiki. Abu na huɗu shine ta bi ƙa'idojin da aka bata a asibiti, duk abin da aka gaya mata ta yi ta kiyaye ta yi, abin da aka hane ta ta kiyaye ta hani kanta kar ta yi. Abu na biyar shine ta sha maganin da aka rubuta mata a asibiti kan ƙa'idan yadda aka rubuta mata shi. Abu na shida shine ta koma asibiti a duba ta duk lokacin da aka bata aka ce ki dawo lokaci kaza, to ki tabbatar kin koma wannan lokacin. Idan kuma lokacin da aka baki bai yi ba kika zo kina samun wani matsala, sai ki koma, ba wai dole sai kin jira har lokacin da aka baki yayi ba. Allah ya sa mu dace.